Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina wa habibina wa shafi'ina wa qurratu a'yunina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqqi bil haqq wal hadi al mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wa radiyallahu an kafati ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amma ba'adu, ya 'yan uwa, muna maku barka da kasancewa tare da mu a wannan gida mai tarin albarka, kuma barka da yau. Kamar yadda aka sani dai, insha Allahu, mun ci gaba kuma da sirrin nan da muke ta magana, wanda duk wanda ya kalli na ɗaya ya ga na biyu, to yau gashi mun shigo cikin na uku, insha Allahu, ba tare da ɓata lokaci ba. Wannan sirri da kuke ganin shi sirri ne na samun girma bi'iznillahi ta'ala ko wani muƙami insha Allahu. Ana aikata wannan sirri bi'iznillahi kuma a samu dacewa insha Allahu ta'ala. Kamar da aka gani, duk wanda ke da buƙatar neman girma ko wani matsayi ko wani muƙami, to insha Allahu bi'iznillahi ya aikata wannan sirri. A haƙiƙanin gaskiya sai ya ji daɗin shi kuma sai ya ga amfanin shi matuƙa insha Allahu. Kamar yadda ake gani, muna cikin wannan sirri na wannan babbar aya mai girman gaske. Ana rubuta wannan sirri kamar yadda aka gan shi haka insha Allahu ta'ala, a bisa allo na rubutun sha insha Allahu, sai a wanke. Kamar yadda ake rubuta shi ne, ana rubuta shi ƙafa 333 insha Allahu. Haka ake rubuta shi ga allo, kamar yadda aka gan shi haka, haka za a rubuta shi ƙafa 333. Idan an rubuta shi ƙafa 333 kamar yadda aka gan shi haka, sai a samu sassaƙen gamji. Sai a samu gamji. Sai a sassaƙo shi, sai a sanya a daka shi, a shanya shi, a daka shi, ko kuma in haka za ka sanya shi ya jiƙa da rubutun. To yanda dai za ka iya, mu dai dakawa muke yi mu ba da in za mu ba da. To insha Allahu sai mai buƙatar wannan girma ko wannan muƙami ya sha insha Allahu kamar tsawon kwana 5. To bi'iznillahi ta'ala an gama. Ya samu muƙamin da yake nema kenan insha Allahu bi'iznillahi ta'ala. Wannan sirri ne mujarrabi insha Allahu. 'Yan uwa, kada a yi wasa da shi. Saboda yanayin yanda muke ɗan abin nan, muke ɗan taƙaita bayanai insha Allahu. Sai kuma idan Allah ya kai mu, za mu fito da haƙiƙanin sirri na mallaka insha Allahu. Saboda lokaci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masha Allah.